شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mafi kyawun yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki, na farko wadda ya ƙirƙiri halittan komai, na ƙarshe wadda komai zai bashi. Tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyen halittan Allah gaba ɗaya, annabin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan tsira da aminci su tabbata ko su kai zuwa ga dukkan iyalansa da sahabbansa ba tare da ware kowace ko kowanne daga cikinsu ba. Hakanan su kai zuwa ga dukkan waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar kiyama. Bayan haka, yau in Allah ya so da za mu tashi daga kan aya ta 15 ta wannan sura mai albarka, Suratul Hadid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
A lokacin da hakkin wani ya shiga hannun wani, ko lokacin da ya kasance akwai matsala tsakanin wancan da wancan, ƙila ba mamaki wancan ya yi wani abu da ya yi ma wancan ba daidai ba, ko ya cutar da shi, ko ya zalunce shi, ko kuma bisa kuskure wani abu nasa ya shiga hannun wancan. Sau da yawa akwai abin da akan kira biya wani lokaci a lokacin da aka zo aka haɗu, wato wancan ya fanshi kansa, ya ɗauki wata dukiya ko ya ɗauki wani abu ya biya domin ya zama an warware maganan, maganan ta mutu, maganan ya zama babu ita. Irin wannan abun, wato irin wancan biya da ake yi, wancan ya biya wancan domin warware wata matsala da ke tsakaninsu, akwai lokacin da akan kira irin wannan da sunan fansa. Ko domin mutum ya ƙwaci kansa a hannun wani wadda yake hakki a kansa. Misalin bawa, sai a ce yau ya kawo wata dukiya domin ya fanshi kansa, ma'ana ya zama ɗa ko cikakken mai ‘yanci wadda babu wata matsala ko kuma babu wani kwantaccen magana tsakanin shi da wancan wadda ke da hakki a da a kansa. To irin wannan a ranar lahira subhanahu wa ta'ala yake cewa game da munafukai da ya fara yin magana a kansu a ayoyin da suka gabata a jiya. Ya ce a ranar lahira, falyawma la yu'khadhu minkum fidya. To a wannan rana ta alkiyama, ku munafikai ku sani cewa babu wata fansa da za a karɓa daga gare ku. Ma'ana yau a ce ga wata dukiya da za ku tara ku miƙa ku karɓi kanku daga hannun Allah, ko kuma ku ƙwaci kanku daga irin azabar da Ubangiji ya tattali zai maku a dalilin munafunci da makirci da tuku da tsugudidi da kuka yi ta yi wa muminai a duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yake cewa ranar lahira za a zo a cewa munafiki da kafiri ga Ubangiji zai tambaye su, zai tara musu dukiya, abin da ya mallaka kamar duniya gaba ɗaya da abin da duniya ta mallaka ko take cikin duniya gaba ɗaya. Sai a ce to gashi za a ba su, ko kuma in an ba su yaya za su yi? Sai su ce ya Ubangiji, mun bayar da wannan gaba ɗaya domin mu fanshi kawunanmu. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Dan dama babu wani abu da mutum zai ɗauka ya tafi da shi lahira. Wannan abu yakan zama masu a ce masu gashi da a ce za a ba su ya za su yi, sai su ya Ubangiji, mu dai gaba ɗaya a karɓi wannan abu a ƙyale mu, kada a yi mana azaba. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce masu ƙarya ne, na buƙaci ƙasa da haka, abin da bai kai wannan ba daga gare ku a lokacin da kuke gidan duniya, amma ba ku bani ba.
Na buƙaci ku yi imani da ni, shi kenan abin da na buƙata daga gare ku. Ku yi imani, ku yi biyayya zuwa ga manzannina, ku aikata ayyuka irin na alkhairi domin ku samu ku tsira a irin wannan ranan, amma kuka ƙi aikata haka. A dalilin haka sai Ubangiji ya yi umarni a gidan wuta da su. Saboda haka ba za a amshi irin wannan fansan daga munafukai ba, wala minal lazina kafaru, su ma kafirai ba a buƙata, ba wata fansa da za su yi, ba za a su daman kayan duniya suka samu dama su yi aiki da shi domin su cici kansa lahira, su kuma yi imani da Allah domin su tsira a lahira. To ba su yi imanin ba, abin da ke hannunsu kuma na duniya ba su yi amfani da shi ba, kuma ko sun yi amfani da shi in babu imani baya yi masu amfani a gobe kiyama. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ma'awakumun nar, to makomanku ita ce wuta, wurin da ya fi kamata a jefa ku, hakkin da ya kamata ko kuma matsayinku shine a jefa ku gidan wuta a dalilin wa'incan abubuwa da kuka aikata a rayuwarku ta baya. Hiya maulakum, ai ita tafi cancanta da ku, ita ce jagaba, ita ce uwar gijiyanku, ita wutan ita ce abin da ya fi cancanta, masaukin da ya fi cancanta da masu aiki ko waɗanda suka aikata irin naku. Wa bi'sal masir, tir Allah ya tsare a ce wuta ita ce makoman mutum.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Lokacin da ake zaune a garin Makka, cikin shekaru 13 da manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama ya yi yana ta da'awa, yana ta kiran mutane zuwa ka tauhidin kaɗaita Allah Maɗaukaki, yana ta gumurzu da taɓurzawa tsakaninsa da kafiran Makka, da kafiran da suke kawo musu ɗauki a wancan lokaci. Mu'minai ko waɗanda suka musulunta tare da manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam suke tare da shi, sun kasantu masu tsantseni da ƙoƙari iyakan ƙoƙari, sun san irin hali da matsalar da suka fuskanta a wancan lokaci, sun san irin ƙalubale da baƙar wuya da suka sha a wancan lokaci. A wancan lokaci a tsaye suke ƙyam akan al'amarin abin da ya shafi ibada da abin da ya shafi da'awa da abin da ya shafi duk wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura su a kai bisa umarnin Allah Maɗaukaki. Lokacin da suka samu dama bayan wa'ancan shekaru na wahala da aka yi a garin Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya koma garin Madina, ya fara ko ya ci gaba da yin da'awa a wancan wuri. To su kuma jama'an musulmi da ke tare da shi, da waɗanda suka baro Makka suka zo suka zauna, da waɗanda aka same su a garin Madina, bayan an fara kawo ko an fara kawar da manya-manyan matsaloli da suke gaba, sai kuma aka samu wata natsuwa. Yanzu babu tsangwama irin ta kafirai, babu wadda ke hana su su bauta wa Allah, babu wadda in an ce la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi hankalinsa ya tashi, gari ya fi gari, gari ya fara yin daɗi. Sai ɗabi'a irin ta ɗan adam ta nemi ta yi aiki akan waɗannan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka saki jiki ko suka fara sanyin jiki game da asalin ayyuka da kuma irin ƙoƙari da jajircewa da suke yi a game da aikin Allah. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala domin ya tsawatar masu sai yake tunatar da su cewa irin wannan zama da suke ƙoƙarin yi na dirshan, to lokaci fa yayi da ya kamata fa su farka. Akwai aiki jajazur na musuluntar da al'umman duniya a gabansu, su kansu akwai aiki jajajir a kansu na su koyi ko su ci gaba da gane bin hukunce-hukuncen addinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ubangiji domin ya tsawatar da su, domin ya kuma jawo hankalinsu, sai ya ce, alam ya'anil lazina amanu, shin lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi, da za su zuciyarsu ta tsorata, ta girgiza, ta razana zuwa ga ambatan Allah. In aka ce ambatan Allah, shin zikiri ne wadda yake ake yi da baki, ko aiki wadda ake yi da gabbai? Duka wannan ya haɗe a ciki. Wa ma nazala min alhaqqi, da abinda Ubangiji ya saukar na gaskiya, wato alƙur'ani, aiki da alƙur'anin da tilawan alƙur'anin da kuma duk yin abin da ya kamata wadda alƙur'ani yake ɗaura mutane ko kuma yake shirtar da mutane zuwa gare shi. Wala yakunu kallazina utul kitaba min qabl. Allah ya ce to ga gargaɗi, kada irin wannan santakewan ya sa su saki jiki har su zo su fada cikin irin rami ko tarkon da waɗanda suka gabaje su, ma'ana Yahudu da Nasara, suka fada. Lokacin da suka samu dama, suka ga ɗan samu warwara, shikenan sai suka saki jiki, suka bar aikin Allah, suka bar abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umurce su, suka bar abin da manzanninsu suka yi ƙoƙarin ɗaura su a kai, suka koma shargalle, suka koma maganan abin da ya shafi duniya da sa'adin abin da ya shafi jin daɗi na rayuwa. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa sun yi irin wa'annan waɗanda suka gabace su, fatala alaihimul amadu, sai zamani ya nisa a gare su, ma'ana saboda tsawon lokaci da aka ɗauka, tun ma wasunsu tun daga lokacin manzanninsu suka fara shashanci abinsu, suka fara barin abin da manzannin suke kiransu a kai. To lokacin da manzanninsu suka basu, lokacin zamani ya tsawaita a gare su, ma'ana bayan wani lokaci da tafiyan manzanninsu, sai addinin ya fara susucewa, sai addinin ya fara ɗaiɗaicewa, sai addinin ya fara shiriricewa. Daga nan aka fara ƙirƙiran dokoki, daga nan aka fara kawo wasu abubuwa waɗanda asali ba sa cikin addinin. A haka addinan waɗanda suka gabace mu suka bi suka lalace, domin ba su riƙe addinin yadda ya kamata su riƙe shi ba. Faƙasar ƙulubuhum, zukatansu su waɗancan da suka gabace mu, sai zukatansu suka ƙeƙashe, zukatansu suka sandare, suka daina jin tsoron Allah Maɗaukaki, duk da cewa an saukar masu da ayoyi da tunatarwa da ya kamata a ce sun riƙe su, sun ci gaba da bin Allah har zuwa su bar duniya su haɗu da Allah lafiya. Wa kathirun minhum fasiqun, mafi yawancinsu sai suka kasance fasikai. Dama a can wani wuri cikin Alkur'ani Allah ai ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Duk waɗanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to sun zama fasikai. Ma'ana sai suka daina hukunci da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu, wadda a dalilin haka sai fasikci, sai suka zama fasikai a wurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka al'umman musulmi ko na jiya, ma'ana waɗanda suka gabace mu, waɗanda suka yi zamanin tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa kanmu, Ubangiji yana tsawatar da mu, yana tunatar da mu cewa fa kada mu kuskura mu saki. Duniyan nan ba wurin dawwama ba ne. Duniyan nan wani abu ne wanda yake kawai na wani ɗan takaitaccen lokaci. Duniyan nan wurin jarrabawa ne, wurin gwaji ne da bai kamata a ce mutum ya saki, bai kamata a ce mutum ya susuce ya bar dokokin Allah da kuma bin umarnin dokokin Allah ba. Bai kamata ka riƙa ganin dokokin da Allah ya baka kaman wani tsohon yayi ne ba, ko kuma a zamani kaman ya wuce da wannan umarni da Allah subhanahu wata'ala ya baka. Umarnin Allah baya tsufa, umarnin Allah yana nan gadagas, shine shekaran jiya, shine jiya, shine yau, kuma shine zai ci gaba da kasancewa har zuwa gobe. Kada ka bari masu yaudara su yaudare ka, kada ka bari shedan ya yaudare ka cewa dokokin Allah akwai bukatan a review ɗinsu, ko kuma wannan abubuwan ai sun ɗan yi tsauri a irin wannan zamanin da muke ciki. Wannan irin maganganu ne da wa'yancan magabatanmu suka yi, Yahudu da Nasara, shine yanzu su suke ƙoƙarin su ƙara ko su riƙa saƙo mana. To Ubangiji yana ƙara jaddada maka, yana ƙara jaddada mana cewa kada mu sakaci, kada kuma mu kwanta har irin wannan ta kasance a kanmu irin yadda ta kasance gare su. Shi yasa kullum a cikin karatun Fatiha da muke yi, kullum muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqima, ya Ubangiji Allah ka shiryatar da mu hanya madaidaiciya, siratal ladzina an'amta alaihim, hanyan waɗanda kai ni'ima a gare su.
Mukan ce gairil maghdubi, gairil maghdubi, kullum mukan ce gairil maghdubi. Allah kada ka shiryatar da mu, kada ka bar mu mahau kan hanyar waɗanda kai fushi da su. Wala dallin, kuma kakka bar mu muka yi hanya ko mahau kan hanyar waɗanda suke batattu. Wannan addu'a da muke yi, wala Allah shine Ubangiji yake ƙara duba mu da shi. Wala Allah wannan addu'o'i da kullum muke karantawa a cikin Fatihal Kitabi, kullum shine Ubangiji yake tausaya mana, yake barin mu muke iyakan daidai gwargwado muke bin hanya. Kuma wala Allah Ubangiji da ya nufin ya kare wannan addini namu na musulunci, sai ya yi wa manzansa alkawari kamar yadda manzan Allah ɗin ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce a duk shekara 100, ma'ana duk ƙarni, Ubangiji zai tada wadda a cikin wannan al'umma zai ƙara jaddada addinin, ma'ana ya ƙara yunƙurawa. Ta iya ya kasance mutum ɗaya, ta iya ya kasance mutane da yawa, ta iya ya kasance wasu ƙungiyoyi na al'umma, ta iya kasance a duniya gaba ɗaya, ko kuma su zama a nahiyoyi, kowace nahiya da nata. Sai an samu waɗanda za su zo in mutane sun nemi su karkace, su yi ƙoƙari su iyaka iyawansu ko ya iyaka iyawan shi ya ga cewa ya dawo da su kan hanya wadda take madaidaiciya da yardan Allah. Wannan ba ƙanƙanin baiwa ba ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi zuwa ga mu al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Sai Ubangiji domin ya yi mana misali mu gane, amma fa sai ga mai hankali zai gane ina Ubangiji ya nufa da wannan magana da yake so ya yi. Shin ka yi imani cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan ya tashe ka bayan ka mutu, ko ba ka yi imani ba? Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna maka misali wadda kullum ko kuma duk shekara kakan gan shi aƙalla, musamman kai da ke irin wannan yanki namu da akan yi ruwan sama, tsiro ya fito daga ƙasa, wani lokaci kuma ƙasa ta canja ta koma. Sai Allah ya ce, ilamu, ku sani, annallaha yuhyil arda, Ubangiji yana raya ƙasa ba da mautiha, bayan ta mutu. Mutuwan ƙasa shine ta bushe ta yi ƙandar, ta bushe kaga ƙura na tashi, ta bushe in koda haƙawa aka ce ka yi, kai ta sara kaga ba ta saruwa, ko kuma ka sara sara mai wahalan gaske kafin ka haƙa rami ko mun ƙanƙantansa. Irin wannan bushewa shi ake kira mutuwan ƙasa a ƙa'ida, kuma shi ne ake cewa mutuwan ƙasa a harshe. Rayuwanta kuwa shine lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da ruwa a kanta, ruwa ya jiƙa ta har tsirrai suka fita, kaga ciyawa ta tsiro ko ina koriya shar, a zuba hatsi a cikinta kaga ya fito gunun ban sha'awa. To a irin wannan lokaci ƙasa ta rayu kenan. To ya ce ku sani cewa Allah ne yake raya ƙasa bayan ta mutu. Qad bayyana lakumul ayati, Ubangiji ya ce to fa mun bayyana muku ayoyi, ga aya misali ko da ga wannan mutuwan ƙasa da tashinta, la'allakum taqilun, wala Allah ko za ku yi hankali. Shin kai ko ke a irin hankalinka da irin hankalinku ko irin hankalinmu, me wannan ke nuna mana ko da a nan kaɗai? Wannan na nuna mana cewa bayan mun mutu Ubangiji subhanahu wata'ala mai iko ne akan ya tada mu. Saboda haka wanda ke da ikon bayan ka mutu ya tada kai, lallai ya kamata ka ji tsoronsa, ya kamata ka yi ɗarɗar game da al'amarinsa, ya kamata ka kula, ka kuma ka jajirce game da al'amarin abin da ya shafi bauta masa da kuma yin biyayya zuwa ga umarnin da ya yi.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Ba a ayan da ta gabata Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi bayani cewa waɗanda Allah ya kafa misali na cewa ga ƙasa matacciya, Allah Ubangiji ya zuba ruwa a kanta ta rayu, ta hitar da tsirrai, sai kuma ta zo ta zama ta yi rai. Duk da haka wasu ba za su fahimci wannan misali ba, hankalinsu ba zai kai su gane cewa Ubangiji yana ƙoƙarin nuna masu wani izza ko isa ko kuma hikima tasa ba ce. Wasu ba za su yi hankalin su gane cewa Ubangiji yana ƙoƙarin kafa masu wani misali ba ne domin su yi ƙoƙarin yin biyayya zuwa gare shi, su gane cewa shi Allah shi ne. Amma waɗanda suke mutanen kirki, waɗanda suke muminai, daga ganin irin wannan misali to sukan gasgata, sukan tabbatar da cewa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala shi ne ya cancanta a bauta masa kaɗai. Sukan gasgata cewa bayan sun mutu Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai maida musu da ransu, za su tashi. To irin waɗannan mutane ko su ne masu gasgatawa. Daga cikinsu ana samun maza, ana kuma samun mata waɗanda suke da wannan ɗabi'a ko suke kan wannan hali ko kan wannan turba ko ɗabi'a mai kyau. Sai Allah ya faɗi wata magana mai daɗi game da su, ya ce innal musaddiqina wal musaddiqati. To kaga koko lallai duk waɗannan masu gazgatawa daga cikin maza da kuma masu gazgatawa daga cikin mata, wa aqradullaha qardan hasana, suka kuma ba Allah Ubangiji rance-rance mai kyau. Ai can Ubangiji ya yi alkawari ya ce duk wanda ya bashi rance Allah zai ninka masa. Kuma suka yadda cewa sun yadda da alkawarin Ubangiji, sun san alkawarin Ubangiji baya tashi. Suka ɗauki abin da Allah ya azurta su, suka ɗauki abin da Allah ya buɗa musu na yau da kullum, suka riƙa ciyarwa duk da cewa suna buƙatan wannan abin, su ma buƙata suke kamar yadda kowa ke buƙata. Amma Allah ya danne masu zuciyarsu, ya danne masu ruhin, ya danne masu rowar da ke zuciyarsu. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Allah ya ce abinci sai su ciyar da shi ala hubbihi, wallahi duk da suna fasan shi, suna ƙaunan abin nan. To haka dukiya ita ma, ka ɗauki dukiya ka bayar duk da cewa ƙila ƙodago kai, wahala kai, aiki kai, kwangila kai, ko duk wata irin hanya da Ubangiji ke azurta bawa. Ka je ka kasa kaya ne a kasuwa, sai da aka siya dila 10 ko aka samu dila 20, sannan wannan dubban suka shigo, amma kuma ka zo ka ɗiba daga ciki ko ka kamfata daga ciki, ka miƙa su zuwa ga aikin Allah. Alhalin fa kana son dukiyar nan, ƙila ka san irin lokacin da ka kashe wurin fafutukan wannan dukiya, amma Ubangiji ya sa ka danna zuciyarka, ka fi ƙarfin zuciyarka, ka je ka ciyar da irin wannan. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce yudha'afu lahum, to Allah zai ninninka musu ladan. Ninninkawa shine baka aljanna, ninninkawa shine bayan ya baka lada, wato ladan ya zama wani tikiti ko ya zama wani abu da zaka miƙa ko ya zama alkhairin da za a kalla, shine darajanka da zai ɗaukaka a gare ka. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce Allah zai ninninka musu wannan lada, walahum ajrun karim, kuma suna da girma, suna falala ko kuma suna da lada wanda yake mai girman gaske. Lada mai girman gaske kuwa babu abin da ya wuce aljanna. Su wane ne masu gazgata wannan ne? Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi. To kaga waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukaki wa rusulihi da manzanninsa. Zaka ga Ubangiji Subhanahu wata'ala ya aiko manzanni da yawa, kuma kowanne daga cikinsu aikin da yake yi shine in ya zo kira ani ibudullah, ku bauta wa Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci ɗagutu. Ma'ana duk wani abu da ake bautawa ba Allah ba, duk wani abu da ke ƙirƙiran dokoki ko yake ba da dokoki abi wanda shi ba Allah ba, to duk irin waɗannan abubuwa suka nisance su, abubuwan da saƙon da manzanni suka zo da shi kenan. Kuma duk waɗanda suka yi imani da manzannin nan, shi yasa aka kira manzanni gaba ɗaya, saboda su manzanni in ka gaskata guda ɗaya to ka gaskata duka. Kuma duk lokacin da ka kuskura ka ƙaryata guda ɗaya to shikenan ka ƙaryata duka.
Shi yasa mu al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya keɓe mu ya mana wata albarka. Duk mun yi imani da annabawan Allah gaba ɗaya, mun yi imani da manzannin Allah gaba ɗaya. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambance ko ɗaya daga cikin manzannin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka waɗanda suka yi irin wannan, suka yi imani da Allah, suka yi imani da dukkan manzannin Allah, ba mu ware wani daga ciki mun ce a'a mun yi imani da wani ba, mun yi imani da Annabi Musa, mun yi imani da Annabi Ibrahim, ba mu yi imani da annabi wani ba. Duk musulmin da ya buɗe baki ya ce yau bai yi imani da ɗaya daga cikin annabawan Allah ba, sunan shi kafiri. Ko dai kai imani da dukkansu ne, ko kuma ya zama ba kai imani da duka ba. Duk wanda ya buɗe baki ya ce yau bai yi imani da Annabi Ibrahim ba, sunan shi kafiri. Duk wanda ya buɗe baki ya ce yau bai yi imani da Annabi Isa ɗan Maryama ba, sunan shi kafiri. Daidai yake da wanda ya ce bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ka'idan musulunci kenan, ka'idan musulmi kenan. Ula'ika humus siddiqun. To in kana son ka san masu gazgata wannan na gaskiya, waɗanda suke Allah ya faɗi masu gazgatawa, da masu gazgatawa maza da masu gazgatawa mata. To waɗannan da suka yi imani da Allah da manzannin Allah, to su ne siddiqun, suna siddiƙai ɗin ai da kake ji ake magana, su ne masu gazgatawa. Wa shuhada'u inda rabbihim, su ne kuma shahidai, su ne masu ba da shaida a wurin ubangijinsu. Ma'ana su ne za su yi shaida game da al'umman da suka samu kansu a ciki. Ɗaya kenan. Abu na biyu, su ne za su kasance alama ko shaidan cewa tabbas Ubangiji ya aiko da saƙo cewa mutane su bauta wa Allah, har ma ga wasu sun bi wasu sun ƙi bi. Gobe kada ƙiyama ta tsaya wasu su buɗe baki su ce ya Ubangiji ba mu ga ɗan saƙo ba. To in sun faɗa haka, to kuma ga wasu daga ciki, wannan makwabcinsa ne, wancan ɗan uwansa ne, amma ya aka yi maka gansu a cikin can gefen sun shaida kuma sun yi imani da Allah Maɗaukaki? Kun ga kenan an yanke ma wancan hanzari, an yanke masu uzuri, azaba ta tabbata a gare su, saboda tabbas ga shaidu daga cikinsu. Kuma irin wannan ko da mutum ɗaya aka samu, domin an ce akwai annabin da in ya tashi zuwa taron tashin kiyama da mutum ɗaya zai zo gyal, duk cikin jama'ansa mutum ɗaya imani da shi. To ko wannan mutum ɗayan ya isa ya zama shaida, sai Ubangiji ya ce to ga wannan ya aka yi imani, ku ba ku yi imani ba. To a nan fa sai kaga idanu sun yi tsuru tsuru. Allah Ubangiji ya kare mu da yin tsuru tsuru a gaban Allah. Lahum ajruhum wa nuruhum. To waɗanda suka yi irin wannan suke siddiƙai, to ladan su ya tabbata a gare su. Wa nuruhum, da wancan haske da aka yi ta faɗi a cikin wannan sura cewa muminai za su tashi haske na gaban su, haske na gefen daman su. To waɗanda suka tsinci kansu a matsayin siddiƙai, to hasken su ya tabbata. Kasancewarsu siddiƙai ya tabbatar musu da wannan lasisin na ranar tashin alkiyama na tafiya a cikin irin wancan haske da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa. Waɗanda suka kafirce fa, sai Allah ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina. Waɗanda ko suka kafirce suka ƙaryata da ayoyinmu, duk abubuwan da Allah ya yi ta ƙoƙarin ya faɗa, duk bayanin da Ubangiji ya yi na wanda yake hankalin mai hankali ko mun daƙiƙancin hankalinsa ya kamata ya gane, sai suka ƙi yin biyayya zuwa ga Allah ɗin. Ula'ika ashabul jahim. Irin waɗannan mutane su ne jama'a ko mutanen wutan jahannama, wato mutanen gidan wuta. Ubangiji Allah ka kare mu daga duk wani irin aiki da zai iya kusanta mu da wuta ko mu shige ta. Allah kai mai iko ne akan haka, mai iko akan komai. Abubuwan da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ka ninninka mana ladan. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana.